Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV. Tasha wacce take ƙoƙarin kawo wa al'ummar musulmi karatuttuka ma na malamai daban-daban don amfanin al'umma da ilmantarwa. A yau insha Allah wannan tasha za ta kawo mana karatun Rafa'ul Malam wanda Saidi Nasir Sheikh Ado Musa ya saba gabatar da shi, duk da cewa kwana biyu ba a yi karatu ba, amma yanzu insha Allahu malam ya dawo zai ci gaba da yi mana karatu na Rafa'ul Malam. A wannan karatu na Rafa'ul Malam a yau malam zai tashi halka ta 28, inda zai yi bayani, zai tattauna akan matsalar ƙabbadu da sadalu insha Allahu. Malam zai tattauna akan haka cikin littafin Rafa'ul Malam, littafin Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, inda za a ji ya ca Shehu Maulanmu Shehu Ibrahim ya tsaya tsayin daka kan bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada a manta a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku insha Allah. Sannan a sharing ɗin wannan karatu don al'umma su amfana. Mun gode. Zan za mu sada ku da malam ya yi mana ci gaba da karatu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، بركة da kasancewa a daidai wannan lokaci na wannan rana mai albarka, wato a yau ranan Talata 26 ga watan Julai 2022, domin ci gaba da gabatar da karatu da muka saba na littafin Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam, wanda da mu tattauna yau mas'ala game da mas'alar saddu da qabdu. Wayannan mas'aloli guda biyu mas'aloli ne masu tarin muhimmanci, masu ƙarfin inganci, wanda kusan suna daga cikin sunnoni, wato sunna mafi ƙarfi da aka gina wannan littafi a kayinsa. An gina wannan littafi ne domin ƙarfafa sunnoni a sunan al-mahjura, sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wanda an ƙaurace musu ba a yin su. To daga cikin mafi girman sunnan da aka ƙaurace a wannan zamani ba a yi ba shine sunnan nan da ya shafi na wato qabdu. Yau alal haƙiƙa babin da zamu shiga zai mana magana ne game da qabdu da sadalu, wanda idan an yi magana kan qabdu shine idan mutum dai sallah ya ce haka Allahu akbar, sai ya sa hannunsa a ƙirji. Wannan shi ake nufi da qabdu. Duk da mu zo bayanin wajen wajajen sa hannu a ƙirji da saɓanin malamai, kasancewar yadda ruwayoyi suka zo kashi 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 a cikin bayanin sallah. Wasu sun tafi akan cewa za a yi Allahu akbar, wasu akwai wanda suke haka, amma wanda yake mafi inganci haka ake yi, mutum ya saka hannun damansa bisa kan hannun hagunsa. Wasu kan saka a cibi, wasu kan saka a ƙirji. Ala ayi halin dai duka yana yawa ishara ne da yawan ruwayoyi da suka zo daga wato sadalu da qabdu, game da qabdu afwan. To alal hakika yau karatunmu zai tashi ne musamman game da abin da ya shafi wato shi qabdu din, saboda babi ne guda da Shehu radiyallahu anhu ya kulla akan cewa wannan babi duk wanda ya bincika ya bibiya zai ga bayani ne aka yi, babu son zuciya, babu wani abu wanda ya shafi wato karfafan mazhaba ko wani abu makamancin haka, face kawai tsayuwa aka bi wajen tabbatar da gaskiya. Kamar yadda kowa ya sani, a mazhabar al-Imam Malik radiyallahu anhu mazhaba ne da akwai saɓani, musamman a mazhabar Malikiya. Mutanen Najeriya da yawa abin da aka fi shine abin da ya shafi sadalu, da aka mutum idan ya ce Allahu Akbar zai miƙe hannayensa a miƙe sandare domin zai sallah tare da miƙe hannunsa. Saɓanin a mazhabar Shafi'iyya, amma mazhabar Hanafiya kusan da yawan su ba su da saɓani cewa su ma sun tafi akan Yin wannan abin, yin wato sadalu, dukkaninsu sun tafi akan yin sadalu. A mazhabar mu na Malikiya kuma, jumhurin magana mafi inganci a ruwayan Ibn al-Qasim, an tafi ne akan yin sadalu. Shine idan mutum ya ce Allahu akbar, ya miƙe hannu kawai ya tsaya haka yanda ake tsayuwa kamar wato sojoji, sannan kuma ba tare da ya daga hannun ya kawo shi haka ba. Amma kamar yadda muke magana rajihi, wanda shine wanda yake mafi inganci, mafi rinjaye a mazhabar malikiyan kansa, shine abin da ya shafi qabdu din, wanda in Allah ya da karatunmu zai bibiye mu a hankali domin tabbatar da ƙarfafa wannan sunna wanda ya ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma sauran abubuwan da muke kai daga cikin karatunmu. Yau za mu tashi babi da yake magana game da qabdu, shafi na 51 a Raf'ul Malam, wanda yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, albabu Thani fi wad'il yumna ala al-yusra. Babi na biyu da zai mana magana game da yadda zaka saka hannun dama akan hannun hagu. Yadda zaka saka hannun dama ɗin nan akan hannun hagu shine ake nufi fi salati, a cikin sallah, wa kaifiyatihi, da kaifiyarsa, yaya ake yi wannan a kaifiyarsa, ya ake yi yadda zaka yi shi a sunnance. As-sabitati, wacce ta tabbata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa billahi tawfiq, ya ce ina mai faɗi katari kuma yana ga Allah. Wa huwa al-hadi bi mannihi ila sawa'i at-tariqi min sunan as-salati as-sabitati, ya ce Ubangiji shine mai iko ya shiryar da mutane zuwa ga hanya mafi daidai. Min sunan as-salati as-sabitati an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam subutan la maradda lahu, daga cikin sunnoni wanda suka tabbata daga Annabi Muhammadu, tabbacin da babu wani wanda ya isa ya rushe wannan sunna, shine wad'ul kaffi al-yumna ala al-yusra, mutum ya saka hannunsa na dama akan hannun hagu, kamar yadda nuna mana shi zaka haka Allahu akbar, shine abin da ake nufi da qabdu, shine riƙe hannu. Wannan haka din qabada ya riƙe hannu, sadala ya sake hannu, shi ake ce qabdu da sadlu, kowanne akan sunansa na masdari. Daga ciki shine kawo mana cewa halal qiyami, a yayin tsayuwa, shine kawo mana fa fil Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi a cikin littafinsa, sai da ya masa suna da babu wad'il yumna ala al-yusra, babi ne da zai magana game da yadda zaka sanya hannun dama akan hannun hagu a cikin sallah. Qala Abu Hazim, ya ce Abu Hazim yana faɗi, ko kafin mu je wannan babi kenan. Summa rawa bi sanadihi an Abi Hazim, al-Imam al-Bukhari ya rawaice riwaya ingantacce da isnadinta daga Abi Hazim an Sahal ibn Sa'ad, daga Sahal ibn Sa'ad yake cewa: kana an-nasu yu'maruna an yada'a ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra. Mutane sun kasance ana umurtan su a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mutum ya sanya hannunsa na dama ala dhira'ihi al-yusra, game da dantsansa na hagu, fi salati, a sallah. Wannan ruwaya ne wanda aka rawaito al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu ya rawaito wannan hadisi da take tabbatar da cewa wato mutane a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana umurtan su, wato wayannan mutane su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana umurtan su mutum ya saka hannun damansa akan hannun hagu kamar yadda muka faɗa a tsarin sallah, wanda wannan ne a hadisin Sahal ibn Sa'ad, kamar yadda shine ruwaya na farko da muka zo kan shi. Wanda shine ya rawaita hadisi daga Sahal ibn Sa'ad, shi ma babban tabi'i ne. Yace: la a'lamuhu illa annahu yanmi dhalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko la a'lamu illa annahu yunma ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace cewa da ana umurtan mutane su sa hannun dama akan hagu in an zo sallah, ya ce wannan ba kowa ba ne yake umarni in banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai da idan sahabi ya ce a zamanin mu ana umurtan mu da mu yi kaza, to akan yi jazamin maganan ne zuwa ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake umurtan su sahabbai tukunna suke wannan, domin babu wani wanda yake da kauli na yi da hani fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan zamani. To dai faɗi wannan sai ce kala al-Hafiz, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar radiyallahu anhu, Wanda shi babban muhaddisi da muke karanta littafin sa Bulugul Maram yana cewa fil fath, a cikin littafin sa Fathul Bari, hadha hukmuhu ar-raf'u, wannan hukuncin hadisin yana ishara da ar-raf'u, hadisi ne, ruwaya ne gashi nan Sahal din da ya rawaito shi zuwa ga Abi Hazim bai yi bayanin cewa daga annabi ba, ya ce amma hukuncin hadisin hukmuhu ar-raf'u, hukuncin sa hukunci na raf'i. Raf'i shine ma'ana hadisin yana da ittisali da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine magana mafi inganci daga masana likitancin hadisi, shine Al-Hafiz Ibn Hajar radiyallahu anhu. Li'annahu mahmulun ala anna al-amira lahum bidhalika huwa an-nabiy. Domin abin da za a ɗauka a hankali kawai shine wanda yake umurtan su da wannan mutum ɗaya ne, shine manzon Allah. Sahabbai babu wanda zai umurce su ya ce ku yi kaza, kuma abin da ya shafi babin ibada idan ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kama sayati qawluhu, kaman yanda bayani zai zo cikakke ala zira'ihi, wato akan cewa da yayi ala zira'ihi, akan zira'insa, wato kowa zai saka hannu ne akan zira'i. Misali shine yanda zaka saka hannu akan zira'i shine zaka ɗauki hannu kamar yadda na gaya muku haka, mutum ya dafa haka nan. Akwai kuma wanda za a yi alar rusgi, wanda shine mafi inganci, zaka saka hannunka a nan hannu. To duka dai ruwayoyi sun zo, mahallin da ake sakawan shi ma za mu zo mu yi bayani, amma yanzu muna so mu tabbatar da shi cikin sunna, sannan kuma za mu zo mu yi magana game da su wanda su ma suka tafi akan cewa sadalu shine mafahimtansu. Amma abin da yasa ƴan uwa za su ga mun fara bayani game da abin da ya shafi shi qabdu kai tsaye, dalilin mu ɗaya ne. Dalili na farko shine sannan qabdu a sallah sunna ce ingantacciya daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ta daga cikin as-sunan al-mahjura, sunnoni wanda an guje su ba a aiwatar da su, imma ko dan rashin sani, imma ko ikhtiyari na an sani amma an fifita wani abu akan su. To amma ita sunnar kabdu kamar yadda muka sani shine manya-manyan jigajigan malamai da yawa sun fahimci su yi sadlu, amma su kuma sun tafi akan tawilin hadisi sahihi, hadisi sahihi na Abi Humaidin wanda ya sifanta sallah suka yi tawilinsa. Su ko wanda suke sunna na kabdu sunna ce wacce sun yi shi ne akan nassi sarihi daga sahabban annabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, da ke tabbatar da cewa annabi sallama yana umarni ana yi. Wanda idan mun zo dalilan wanda suke yin sadalu, idan mun zo dalilan wanda suke yin qabdu, in mun zo dalilan wanda suke sadalu, da mu tabbatar da maganan da muke faɗi cewa shi wancan magana ne wanda yake akwai maganganu a kansa. To a nan idan muka kula, malamai sun yi ta dabdala a ƙarƙashin wannan matsalar, ta yanda littattafai sun gabata daban-daban, wanda kowanne yana tattauna matsalar kabdu, wannan yana tattauna matsalar sadalu, wannan na kada akan sadalu, na kada akan kabdu. Da yawa ga wanda yake so ya bibiya ya gani, wanda maybe binciken da za mu yi, saboda kasancewa nan ta'alim muke yi, ba mun kadaita shi binciken ba ne da iya binciken mu wanda za mu yi mu gabatar da shi. Mun tabbatar da abin da ya shafi wato littafi za mu bibiya na Maulana Shehu Ibrahim, abin da ya faɗa iyakan abin da za mu yi ƙoƙari mu ƙara a ciki shine za mu na wato zikirul Arkam, za mu na kawo rakami hadisi na kaza da kaza, ko kuma mu jero wannan ruwaya wane da wane sun rawace shi, ko wani abu makamancin haka. Wannan shine iya abin da za mu iya yi a cikin wannan binciken, kasancewar littafi muke karantawa ba wani abu ba ne.
It's 12:23.
To a nan kamar yadda muka yi magana, littattafai sun zo daban-daban, kamar irin littattafan da suke magana akan sadlu, wanda su ma suna ƙoƙarin su tabbatar da cewa sadlu sunna ne. Akwai wanda suka yi magana akan qabdu, wanda sun tabbatar da cewa qabdu sunna ne. Dama shi qabdu ruwayoyi sun inganta daga Annabi Muhammadu. Hatta mazhabar Imam Malik da yawa wanda suka fi cijewa a wannan zamani, su din kansu a cikin Muwatta Malik namu na al-Imam Malik ya rawaito cewa qabdu sunna ne daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda na faɗa shine littafi za mu gani, akwai littafi wanda yake mana magana game da wa'innan matsala na qabdu, ba iya littafin Maulana Shehu Ibrahim ba, da matsalar da yake magana akan sadlu. Daga ciki za mu duba hukmul qabdi fi salati na al-allama al-faqih al-muhaddis Muhammad ibn Abi Bakar ad-Daimani al-Maliki. Shi ma ba maliki ne, Yayi magana akan hukuncin qabdu a cikin sallah tare da hadisai wanda ya kakkawo. Akwai al-Masnuni wal Battar fi Nahar al-Anid al-Mi'thar at-Ta'in fi ma sahha min al-asar na al-Hafiz al-Muhaddis Ahmad ibn Muhammad ibn Siddiq al-Ghumari al-Hasani, wanda shi ma ya kawo mana ruwayoyi a littafinsa da yake tabbatar da maganan qabdu a ciki. Akwai irin su Shifa'us Salik fi Irsali Malik na ɗaya daga cikin malaman nan Mulla Ali Alqari Al-Hanafi, shi ma da ke Hanafiya, kamar yadda na gaya muku mazhabar su ma sun tafi ne game da abin da ya shafi yin wato sadlu, mazhabar Hanafiya akan sadalu suke. To shi ma ya tafi akan wannan, ya tabbatar a cikin wannan risalarsa. Akwai risalatun fi hukmi sadli na al'allama Muhammad ibn Muhammad al-Maghribi ash-Shanqiti, wanda shi ma ya rubutu akan maganan saduli ne, akan wannan ne ya tafi. Akwai ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya wanda shi ma Muhammad ibn Ahmad ad-Dallali, wanda ake ce mishi al-Imam al-Musnawi, ya rubuta littafi mai suna Nusratul Qabdi war Radd ala man ankarahu, Nusratul Qabdi war Radd ala man ankarahu fi salatay nafli wal fardi, wanda Sheikh al-Masnuni ɗaya daga cikin manyan jagororin malaman Malikiya ne. Akwai Ibrahim Naqdi lima qila min arjahiyyat al-qabdi na al-Allama Muhammad al-Khidr Ibn Maya ba ash-Shankiti, wanda shi ma yayi magana, ɗaya ne daga cikin mufti a diyarul Malikiya a garin Madina, ya tabbatar da maganan cewa qabd ɗin nan sunna ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai littafin da muka faɗa wanda shi ma ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasan Tunis wanda ake ce masa Sheikh Muhammad Yusuf, wanda aka fi sansa da al-Imam al-Kafi, ya rubuta littafi mai suna Nusratul Faqih Salik ala man ankara mashhuriyyat as-sadli fi madhhab al-Imam Malik, wanda shi kuma ya tafi akan bayanin cewa sadalu a mazhabar Malikiya tana da inganci, amma ba yayi magana game da cewa mawkifin ta cikin sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai littafi da za mu ƙara dubawa wanda shine Shifa'us Salik fi Irsali Malik, wanda shi kuma wannan malami shine Al-Ali Alqari yayi magana akai. Akwai littafin da mu sake dubawa, Hay'atun Nasiki fi anna al-qabda huwa madhhab al-Imam Malik. Ɗaya daga cikin manyan malamai Muhammad al-Makki ibn Azuz at-Tanusi al-Maliki yayi bayani a littafin da ya tabbatar da cewa qabdu sunna ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan cewa sunnan qabdu daga annabi ya inganta, mazhabar Imam Malik din shi kanshi al-Imam Malik abin da yake a sallah qabdu ne ba sadil yake ba, ya tabbatar a cikin wannan littafi nasa. Akwai ɗaya daga cikin manyan malaman ƙasan Andalus wanda ake ce mishi Sheikh Abdulsalam ibn Muhammad At-Tayyib Al-Andalusi, ya rubuta littafi mai suna Zuhratul Afkar fi Radd ala al-Mukhalifi bil Qabd fi hadhihi al-Asar, littafin da yake tabbatar da cewa lalle bibiyan qabdu shine littafi mafi shine wato sunna mafi inganci da aka tabbatar shi kansa al-Imam Malik ibn Anas yake yi, shi kansa aka tabbatar manzon Allah yake kai da sahabbansa gabaki ɗayan su. Sannan kuma littafi guda uku da za mu kara, akwai Nihayatul Adli fi Adillati Sadli, wanda su kuma sun magana ne game da sadalu. Akwai Azabul Maqal fi Dalil Risal, su ma sun magana ne game da sadalu. Akwai Alqawlu al-Fasl fi Sunniyati Sadli na al-Allama Muhammad Abid ibn Hussein al-Azhari al-Mufti al-Maliki, al-Mufti al-Maliki ya kai, wanda yake a wannan lokacin shi ma ya zo a garin Makka, amma yana nan da rai bai jima ba amma ya bar duniya. To a nan a taƙaice wai na littattafai abin da yasa na yi arjin su, ko in ce na yi irajin su wa masu saurara, domin in ba ma kowa majal na daman kai ka je kai bincike da kanka. Kuma duk iya ƙoƙarin da za ka yi, iya adalcin da zan yi shine ka koma da maraji'u na littattafan da suka tabbatar da bayanin sadlu. Abin da ni iya fahimta na ya bani shine dukkan wanda suka yi magana akan idan mutum ya zo sallah ya sake hannu ya miƙe kawai straight, to suna magana ne a matsayin tawilin hadisi sahihi, wanda kuma wannan tawilin shi kansa tawili ne wanda yake ba mai ƙarfi ba, tawili ne wanda yake mai rauni. Dalilin da yasa nace tawili ne mai rauni shine za ku ga cewa idan suka zo sukan duba ruwayar, wanda za mu zo kan ruwayar kuma za mu yi fiɗa wa hadisin, za mu yi wa ruwayar fiɗa, za ku ga irin yadda suke yin tawili da nan ne suka tafi game da maganan cewa a yi abin da ya shafi sadlu. To haka to ni a guna da fahimtar da na yi wa hadisan cewa hadisi na kabdu gabaki ɗayan su zaka ga hadisai ne, nusus ne Musarraha, nafsi ne wanda suka yi tasri, suka yi sari magana a cikin a bayyane. Amma hadisin da ya zo game da kabdu shine yake zo da bayani nafsi sarihi. Amma wanda suke fakewa da cewa za su yi sadalu, ma'ana za su saki hannu a sallah, to su kuma sukan ɗauki bayani ne game da hadisi wanda yake mu'awwali, awwala hadisi suke tawili suke a jikin hadisi. To amma ka'idan malamai babu yanda tawili zai aiki matuƙar akwai nassi. Sai dai kuma su ɗin nan mujtahidai ne, malamai ne, sun yi ijtihadi, man ijtahada fa asaba falahu ajrun, falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahidun. Allah ka ba mu ladan da mu da su baki ɗaya. Anan ruwaya na farko da shi Shehu ya ba mu shi shine ruwayan nan da muka faɗa na Sahal ibn Sa'ad. Ruwayan Sahal ibn Sa'ad kuma kamar yadda muka faɗa shine al-Imam Malik radiyallahu anhu shi da kansa ya rawaito wannan hadisi. Sahal ibn Sa'ad wanda muka faɗa, kana nasu yu'maruna an yada ar-rajulu yadahu al-yumna ala dira'ihi al-yusra. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana umurtan mutane mutum ya saka hannun hagu, hannun dama akan hannun hagu idan zai sallah. Wannan ya kasance haka ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ruwayan kamar yadda na ƙara, Imam Malik radiyallahu anhu ya rawaito wannan hadisin a mujalladinsa na farko, shafi na 159. Wannan mu muna fitar da idan shi ya kawo hadisin, za mu bibi hadisin mu je mu ɗauko maka yanda yake a littafin domin mu hutatar da kai bincikensa, don kuma mu tabbatar maka da cewa abin da ya faɗi da dalili ya faɗe shi ba da ka ba ne. Kuma ƙoƙarin a kwaikwayi wannan sunna abu ne mai kyau. Sannan kuma al-Imam al-Bukhari shi ma ya rawaita wannan hadisi, hadisi na 757. Al-Imam Ahmad ya rawaita a mujalladi na 5, shafi na 336. Musnad na Abi Uwana shi ma ya rawaito hadisi na 1597. To wannan faɗin cewa illa annahu yunma zalika, domin a cikin mai ruwaya da Sahal ya rawaito ruwayar, ya rawaito ruwayar nan ne daga Abu Hazim, ya rawaita daga Sahal ibn Sa'ad. Sai yake cewa wannan maganan fa da ya faɗa cewa ana nufin cewa la'alamuhu illa yanni zalika lin nabiyyi, cewa da yu'maruna ɗin nan annabi ne yake umurtan sahabbai a zamanin sa su zo su daga hannu su saka a lokacin da su yi sallah. Wannan magana ingantaccen magana ne, shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yayi bayani mai faɗi a ƙarƙashin wannan, wanda mun karanta bayanin sa game da abin da ake nufi da yanma zalika ko yanmi zalika, wanda al-Imam al-Baji shi ma yayi bayani akan wannan, wanda manya-manyan malamai dukkaninsu sun yi magana, hatta irin su Ibn Abdul Barri shi ma yayi magana, ya tabbatar da cewa wannan hadisi marfu'i ne, wanda mun san waye Al-Hafiz Ibn Abdul Barri a cikin Malikiya, wanda su ma suna tafiya. Akwai irin su Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali, akwai irin su Al-Imam Al-Aini, akwai irin su Al-Imam Zarqani Al-Maliki, akwai irin su suna nan daban-daban, wanda dukkanin su sun tafi akan wannan. Amma Al-Imam An-Nawawi radiyallahu anhu da ya zo ƙarƙashin wannan hadisin ya ce wannan hadisin sahihi ne, marfu'i ne zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Imam Al-Baihaqi da ya zo ya tafi ga maganan al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, don mun sani da Al-Hafiz Ibn Hajar ya zo ƙarƙashin wannan hadisi da ya karanta sai yake cewa wannan hadisi sahihi ne. Dalili shine maganan Abu Hazim da yake cewa la a'lamuhu illa annahu yanmi dhalika lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi ne yake umurtan su, ruwayan Sahal ibn Sa'ad, cewa annabi yana umurtan duk wanda zai sallah ya ce Allahu akbar sai ya haka, ya ce to annabi ne yake nufi. To a nan al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar ya tabbatar da cewa sharuɗa ne na ilimin hadisi. Idan ka ji ruwaya aka sahabi ya kawo ya ce kunna nu'maru ala fi'li kaza, ko ana umurtar mu kaza, ko an hana mu kaza, to annabi Muhammadu suke nufi. Wannan kuma akan sa malamai suka tafi, duk da cewa kuma za a zo a samu ruwayoyi daban-daban. Amma al-Imam al-Baihaqi radiyallahu anhu, al-Imam al-Baihaqi idan mutum ya duba an cira ta daga wajensa a littattafai daban-daban daban, wanda shi al-Imam al-Baihaqi da kansa ya tabbatar yana cewa annahu la khilafa fi zalika baina ahli an-naqli, cewa babu saɓani a tsakanin malamai masana hadisi.
Cewa duk wani riwaya da aka rawaito da wannan sigar yana sigan hukumin rafa'i ne, ba hadisi ba ne mawqufi. Allah ya taimake mu. To bayan ya kawo mana wannan shine yake magana akan cewa wannan mawdu'in shine abdira. Kuma hadisin Wa'il ɗin nan akwai shi a wajen, akwai harwayan hadisin Wa'il wanda Abi Dawud ya rawaita da al-Imam an-Nasa'i, summa wada'a yadahu al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra. Wannan an shiga kaifiyar ina ne ake saka hannu. Ma'ana ruwayan Wa'il kuma Annabi sallama yayi sallan sai saka hannunsa akan al-kafful yusra, shine ya haka. A kuma wancan ruwayan Wa'il ibn Hujr shine manzo Allah ya haka. Ma'ana kun ga dai duka sun zo a ruwaya. Imma mutum yayi haka Allahu akbar, idan kai haka Allahu akbar zaka yi haka, ko kuma zaka yi haka ka Allahu akbar kai haka, wanda kusan shine mafi inganci, kai haka ko kuma kai haka ko kai haka. Wannan shine na hadisin Wa'il ibn Hujr shine kai haka. Hadisin shi wannan Sahal wanda ya rawaita daga Ibn Sa'ad, Sahal ibn Sa'ad wanda Abu Hazim ya rawaito daga gare shi, shi kuma shine ka sa hannunka akan hannun akan damtsanka. Na'am. To a nan ya ci gaba mana da bayani cewa kuma war rusgu min as-sa'iri, ma rusgu nan hannun wuyan hannu ya daga cikin dantse ne. To Shehu a nan radiyallahu yana isharar cewa hatta shi wanda ya rawaita hadisi yake cewa azzira ba mamaki za ta iya yiwa yana nufin nan din ne manzo Allah sallallahu ya riƙe shine kawo shi kai a matsayin zira'i. Wa sahahu Ibn Khuzaima, al-Hafiz Ibn Khuzaima ya inganta wa ghairu doninsa. Wa aslu fi hadisi Muslim bidun ziyada, amma hadisin Muslim bai yi ƙari ba. War rusgu ya tabbatar da ar-rusgu ɗin nan shi ma da ma'anan cewa a nan annabi ke sakawa. Huwa al-faslu bayna as-sa'id wal kasi. Idan an ce ar-rusgu ɗin nan shine wa maraban da ya raba tsakanin damtse da kuma tafin hannu, shine nan kenan. Nan annabi sallallahu alaihi wasallam yake rikewa ya haka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sayati atharun ala nahwihi fi awakhir as-salati, ruwaya zai zo ko asari zai zo wanda zai tabbatar da makamancin wannan a ƙarƙashin ƙarshen bayanin da za mu yi akan sallah. Walam yadhkur aidan mahalluha min al-jasadi, duk da cewa ba a rawaito bigiran da ake yi ba a cikin jiki. Wa qarraba Ibn Khuzaima min hadisi Wa'il, Ibn Khuzaima ya rawaita hadisi daga hadisin Wa'il annahu wada'ahuma ala sadrihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka hannunsa a ƙirjin da ya tashi zai saka ya haka Allahu akbar a nan yayi. Ma'ana bayan an faɗi wajen kama hannu, kama hannu nan ne ko kuma nan, nan haka, nan haka ko nan, ko kuma akwai ruwayan da ya zo ana riƙe nan. To kuma sannan idan an kama a ina da sa, to akwai ruwayan da ya faɗa cewa ƙirji ne haka. Wal Bazzar inda sadrihi, ruwayan al-Imam al-Bazzar kuma haka wajen ƙirji ba akan ƙirji ba. Wa inda Ahmad fi hadisi Hullab at-Ta'i nahwuhu, shi ma a cikin ruwayan Hullab at-Ta'i shi ma an rawaici makamancin haka, wanda wannan shi al-Imam Hullab kenan. Wa fi ziyadati al-Musnad min hadisin ala annahu wada'ahu ma tahta as-surra, a ruwayan Musnad kuma an rawaito wani hadisi da ya tabbata cewa manzo Allah ya saka har ƙarƙashin cibi, har ciki ana sawa, mutum zai iya sakawa a cikin sa ya haka kenan. Duka ruwaya ya zo akan cewa ana iya yin wannan din. Sai ce walakin wannan isnaduhu da'ifun, shi ya ce isnadin wannan mai rauni ne. Wa atarada ad-Du'ali fi atraf al-Muwatta, al-Imam ad-Du'ali yayi itiradi, yayi tambaya ma wannan magana a cikin gefen da yayi bayani akan Muwatta. Fa kala ya ce hadha ma'lulun, wannan hadisin na da illa na cewa annabi na saka hannu a kasance, li'annahu zanna min Abi Hazim, ya za cewa hadisin ruwayan Abi Hazim ne. Warada bi anna Aba Hazim, warada bi anna Aba Hazim law lam yaqul la a'lamuhu ila akhirih lakana fi hukm al-marfu'i, li'anna qawla sahabi kunna nu'maru bi kaza. Yace ko da a ce Abu Hazim da ya rawaita hadisin Sahal ibn Sa'ad bai ce wannan abin ana nufin yanmi zalika ilin nabi ba ne ba, ko da ya faɗa haka ba, to maganan dama za a ɗauke shi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dan ma ya faɗa ɗin ba ma da ba a samu wannan tawilance tawilance ba daga malamai daban-daban. To ya ci gaba mana da bayani yake cewa a ƙarƙashin wannan ruwayoyi ne suna nan birjik. To amma abin da ya samu ja wannan ruwayan ne Sai da na san a hankali hankali za mu yi ta ɗauko ruwayan ɗaya bayan ɗaya muna warware su har mu karasa babin insha Allah. A nan da ke shehu yana mana ardin ruwayoyin kawai guntu guntu, ruwaya kaza na waje kaza, ruwaya kaza na waje kaza, amma ruwayoyi ne wanda suna nan mabsutai kuma an hallale su, suna da bayanai da yawa akan su, wanda insha Allah kowanne idan har buƙata ya tashi za mu iya ba da ƙofa na tambayoyi, kuma in Allah yadda za mu buɗe na kai tsaye ta yadda duk abin da ya zamo da akwai wani abin da yake na yan uwa sun yi bincike, kamar yadda na ba da littattafai, za a iya duba wannan mas'ala, a je a duba, kowa yi kokarinsa ya fahimci abin da yake daidai, kuma kowa zai gano abin da ake faɗi. Allah ya taimake mu. Fa yuhmalu ala annahu ala man sadara anhu shar wa mislu qawlu Aisha. Shi ya ce wannan maganan da sahabi ya ce ana umurtan mu, dole da a ɗauke shi a fahimtar maganan annabi ne, domin hadisi ya tabbata daga sayyidatuna Aisha alaiha salam tana cewa wa kunna nu'maru bi qada'i sawmi, a zamanin annabi ana umurtan mu da murama azumi. Anan akwai wasu malamai wanda suka yi itiradi ma wannan hadisi, wanda su da suka tashi sai suka kawo wani irin fahimtar su. Idan ka dinga bincike za ka gani sai malaman su yi wani ƙara wani abu, sai wani ya ce maka ai abin da yasa ba mu ɗauka daga zamanin annabi ba ne shine bai ce kunna nu'maru fi zamanin nabiyyi ba. Da a ce Sahal ibn Sa'ad ya ce kunna nu'maru fi zamanin nabiyyi, da mun sallama wa maganar cewa zamanin annabi ne. To amma malamai sun tabbatar da cewa wannan kalman fi zamanin nabiyyi din, su wannan su suke neman su ƙara. Idan sahabi ya ce kunna nu'maru bi kaza bi fi'li kaza ko nuhina an kaza, annabi kawai ake nufi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ga nan sai tana Aisha tana cewa kunna nu'maru bi qada'i sawmi, ana umartan mu murama azumi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu mahmulun ala anna al-amira huwa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, domin abu ne wanda yake sananne al'adance a urf na zamanin sahabbai, ba irin zamanin mu ba ne. A zamanin mu in ka ce an umarce ka za ta tambaye ka waye, saboda ka san ba mutum ɗaya ba ne mai addinin, wane na da shi, wane na da shi, wane na da shi. Amma a zamanin annabi to dole wane annabi ne kadai mai ba da hukunci, saka shi ne ke da iko in ya faɗa kuma an san shi ya faɗa. Wa atlaka al-Baihaqi li'annahu la khilafa fi dhalika bain ahli an-naql wal ilm. Wato al-Imam al-Baihaqi ya tabbatar da cewa babu saɓani tsakanin malamai masana hadisi. Wannan Shehu Radallan ya rufe da maganan al-Imam al-Baihaqi. Insha Allah yan uwa, wannan hadisi ɗaya kawai ba kawai ba ne hadisin annabi guda ɗaya da muka karanta a yau, da shi za mu iso. Kuma in mun sake samun dama kamar yadda muka saba duran talata mukan zo mu karanta wannan littafi. To insha Allah mun sake samun dama wata talatar za mu, in kuma mu samu dama wata talatar ba, lokacin da aka samu dama dai za a yi domin ci gaba da jero hadisan. Kamar yadda nake yi wa yan uwa bishara, mas'ala ce wacce burin mu kawai mu tabbatar da gaskiya a cikinta, kuma ba mu da wani hadafi a cikin sa face neman gaskiya da tabbatar da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda shi Shehu radiyallahu anhu marubucin wannan littafi ba malike ne, yadda za ku gane cewa mu abin da magabatan mu suka koya mana shine bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba bin wani ba. Ruwaya yana ɗauke da cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu baya yin qabdu, amma wannan magana ne wanda shi ma duk da ba mu gani a littafi ba, amma dai kasancewar yanzu garin da yake su ba su yi sadallu, wasu su suke yi, amma su ma suna yi ne a matsayin maganan Ibn al-Qasim na cewa haka yake a mazhaba. Amma Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim, lokacin da ya zo, Shehu Ibrahim ya fara yin fadlu qabdu a sallah, wasu sun tambaye shi babanka bayi, cewa gashi nan qabdu dai gashi nan babanka bayi, kai kuma yanzu gashi ka zo kana yi. Yace abi qayyadahu alwara'u wa ana adlakani al-ilm. Yace babana lallai ba ku ga yayi ba, amma shi tsantseni ne da gudun magana da kuma wasu abubuwa wanda ya riska wanda ba zai basa shi ba. Ni kuma ilimi ya ban daman cewa kawai ni zan yi abin da na ga ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan akwai wanda zaka ga matsala zahiri da makamantansu, amma sai a yi ta cikumurɗa a ciki. A nan yadda za mu fahimta, Shehu Tijjani radiyallahu anhu da kansa akwai masail kusan guda 10 kofin haka wanda ya saba da mazhabar Malikiya. Matsala ɗai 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 ɗai, misali matsalan bismillah a sallah da wasu masail wanda su ma in mun zo za mu zo wajen su za mu yi bayani. Saka wanda yake nuna cewa ba wai lallai ba ne komai zaka yi ne ido a dunkule. Su sun kai mukamin ishtihadi a ilimi, sun kai mukami na ishtihadi. Mukami na ishtihadin nan su kuma a ka'ida wanda ya kai mukamin ishtihadi la ya taqayyadu bi mazhabin, bai kaidi da mazhaba.
Yana daman ya fahimci wani abu wanda ko da ya saba da wannan mazhabar. Kuma magana mafi inganci, shi kan shi Imam Malik din ma kabdin yake, saka zai zamto wanda ya kabdi bai saba da Imam Malik ba, balle wanda ya sadalu, wanda shi kuma shine maganar Ibn al-Qasim, wanda shi ma a binciken mu za mu tabbatar ma yan uwa cewa hatta kanta malikiyar mu mun fi rinjayen mafi ingancin magana shine yin kabdu din, saboda shine hadisi daga Annabi Muhammadu. Sadalu kuma ba mu samu hadisi ko ɗaya ba daga Annabi, sai dai tawi da aka dinga yi. Allah ya taimake mu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala haqqa qadrihi wa miqdaril azim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillahi, muna godiya da ziyartar wannan tasha tamu da kuka yi, da fatan an ji daɗin wannan karatu kuma an amfana. An kuma malam ya warware zare da abawa a kan matsalar ƙabadu da sadalu. Allah ya haɗa mu a karatu na gaba insha Allahu. Kada a manta dai a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zaran ɗaura sabon karatu za a sanar ga waɗanda suke sababbin zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV. Sannan a yi ƙoƙari a yi sharing ɗin wannan karatu zuwa group group daban-daban don al'umma su amfana. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu a karatu na gaba.